Za mu yi magana akan Article 12 a sabon kundin tsarin mulki, ko kuma mu ce Charte de la Refondation namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kawo muhawara a wannan lokaci, musamman ma yadda ake ta cece kuce a kafofin yaɗa labarai tsakanin al'umma ɗiyan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Za mu diba muhimmancin hakan da kuma sanadin da ya sanya manya suka ba da shawara akan a ɗauki harshen Hausa akan sauran harsuna na cikin gida, da ma wasu muhimman batu. Sai dai wannan shine zai zamanto jigo a cikin rahotanninmu na wannan lokaci.
Ce communiqué de la Confédération des États du Sahel, AES, relatif à l'attaque armée des États-Unis d'Amérique contre la République bolivarienne du Venezuela. La Fédération des États du Sahel, AES, a suivi avec une vive préoccupation les informations relatives à une opération militaire menée par les États-Unis d'Amérique sur le territoire de la République bolivarienne de Venezuela qui a abouti à l'enlèvement illégal du président vénézuélien Nicolás Maduro et son épouse. La Confédération des États du Sahel, AES, rappelle que l'emploi de la force armée par un État contre la souveraineté, l'intégrité territoriale ou l'indépendance politique d'un autre État est une ingérence inacceptable dans les affaires intérieures d'un État souverain et constitue un acte d'agression. La Confédération AES, attachée à la défense de la souveraineté, de l'intégrité territoriale et de l'indépendance, condamne fermement cet acte grave et contraire au droit international, notamment aux principes fondamentaux consacrés par la Charte des Nations Unies. La Confédération AES dénonce le recours unilatéral à la force, donc regrette profondément cette violation du droit international, de surcroît par un membre permanent du Conseil de sécurité, et constate la fragilisation continue de l'ordre international avec des conséquences néfastes pour la stabilité.
Ga masu cewa Nijar ba shari'a, a yanzu mun samu wani rahoto, ko kuma tun jiya muka samu labarin, amma a yau muka samu cikakken labari da kuma yadda abin ya kasance a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. An tura wani daga cikin ministocin tsohuwar gwamnatin da ta gabata gidan gyaran hali domin girbar abin da ya shuka, bisa zargin shi da yin fyaɗe ko kuma keta haddi na ƙananan yara, musamman ma ɗalibai wanda suke tsakiya da karatu. A yanda muka samu labarin dai, wato minista ko wato minista na ilimi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce minista mai zurfi, wato Masta Mamadu Jibo, kamar yadda aka bayyana, an tura shi gidan gyaran hali na Kolo. Wato gidan gyaran hali na Kolo, ana zargin shi ne da yin wato keta haddi ko kuma da yin wasu alaƙoƙi da ɗalibai wanda bai dace ba, bayan da aka yi bincike na musamman aka gano kan cewa yana da hannu akan fyaɗe da aka yi ma wata ɗaliba, kamar yadda aka bayyana. A bayanan da aka yi dai, an tabbatar da cewa ana zargin shi bisa wannan aikin tsawon lokaci, amma a halin yanzu aka kammala bincike kuma an same shi dumu-dumu da wannan laifi. An tabbatar da cewa zai girba abin da ya shuka a wannan lokaci. Wannan yake nuni da cewa ƙasar tana ci gaba da kare mutunci da kuma wato matsayi na 'ya'ya mata, musamman ma a karantu na gwamnati da kuma makarantu na wato jami'o'i da manya-manyan makarantu na faɗin ƙasar. Wannan abu ya ƙara bayyana ma duniya kan cewa gwamnatin CNSP gwamnati ce wadda take bibiyan abu sannu a hankali, kuma take tabbatar da ba mai gaskiya gaskiya a duk lokacin da aka tabbatar da bincike. Wasu tuntuni suke zargin cewa gwamnatin tana sanyi ko jinkiri wajen yanke hukunci akan wanda ake zargi da aikata laifi, amma kama wannan ministan, wato tsohon ministan ilimi na koli, ya tabbatar da cewa gwamnatin a shirye take ta ɗauki mataki akan komawa ne in dai har ya tabbata yana da laifi, laifin da ake zargin shi da shi. Saboda haka mu bi komai a sannu, duk wani mai laifi wanda muke ganin yayi wasu abubuwa da ba su dace ba, sannu a hankali shi ma takardar shi za ta tsoma ruwa kuma za a kama shi, zai girba abin da ya shuka, domin ƙasar Nijar a halin yanzu ba. Babban kwamando na rundunar Garde Nationale de Niger, wadda ake kira GNN, ya bayyana aniyar shi na sake garan bawul da kuma kawo sababbin tsare-tsare da ci gaba a wajen tafiyar da tsari da kuma samar da tsaro mai inganci a cikin ƙasa da tawagar GNN take yi a faɗin ƙasar. A wani jawabi na musamman da Colonel, wato da Kanal Manjo Ahmed Sidian ya bayyana a wata sanarwa da ya ko kuma a wata zantawa da ya da manema labarai, ya bayyana cewa a halin yanzu, bisa sauyi da ake samu da kuma ci gaba daban-daban a faɗin duniya, rundunar jami'an tsaro ta GNN a shirye take ta samo sabon salo da kuma sabon sauyi wanda zai yi daidai da zamanin da muke ciki. Ya bayyana cewa ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar abu ne wanda yake buƙatar sabon canji da kuma kawo sababbin gyare-gyare. Ya bayyana cewa tawagar GNN a halin yanzu Tana buƙatar sababbin mayaƙa ne, mahara, wato sadaukai, jarumai wanda suka sha bamban da wanda muka saba gani a gaba. Kuma ya tabbatar da cewa tawagar a shirye take ta bayyana hakan da kuma samar da hakan a hukumance, har ma ya kasance sun yi daidai da yadda ake amfani. Amma a ɓangare ɗaya ya bayyana cewa dole ne sababbin dakarun na tawagar su kasance ma'abota sani da kuma ilimi na dogon yanayi. Ya kasance akwai tsantsar so da ƙauna na ƙasa a cikin zukatarsu, ya kasance kuma akwai fikira da zahin nama a tattare da su. Daga ɓangare ɗaya kuma ya bayyana cewa dole ne a samar musu da kayan aiki irin na zamani wanda suka yi daidai da salon da muke ciki da kuma irin yadda za su ringa amfani da su kai tsaye wajen daƙile duk wata barazana, musamman ma wajen daƙile duk wasu hare-hare da mahara suke kawo a cikin faɗin ƙasa. Ya tabbatar da cewa tawagar JNN kuma tana da wannan nagarta da ƙwarewar, abin da suke buƙata kawai goyon baya. Ya kasance sun samu goyon baya 100% kamar yadda ake buƙata. Ya tabbatar da cewa kuma a ɓangaren da ya shafi al'amura ko kuma kayayyaki da jami'an za su buƙata, gwamnati a shirye take ta yi musu wannan. Kuma an tabbatar da cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a ga runduna wadda za a sha mamaki, wadda za ta ba ƙasashen duniya mamaki, musamman ma yadda za ta shimfiɗar da tsaro mai ɗorewa a ƙasar jamhuriyar Nijar cikin ƙanƙanin lokaci, musamman ma lokacin da aka yayi wata sabuwar tawaga a Juma'ar da ta gabata, inda wato yayi alfahari ya bugi ƙirji da wannan tawaga ta JNN wadda aka yayi a wannan lokaci. Ya ma kuma bayyana cewa wannan tawaga tana daga cikin tawagogin da za a rubuta a aji, suna daga cikin wanda za su kawo sauyi cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin ƙasa, inda ya ce a zuba ido a gani, kuma za a ce ya faɗi wannan kalma. General de Brigade Usman Haruna, gwamnan jihar Niamey, ya yi wasu jawabai masu matuƙar muhimmanci, inda ya bayyana cewa mahimmancin da yake akwai ga ƙasar mu a halin yanzu, dole ne matasa su zo su yi yadda ya kamata su gina ƙasa. Ba za mu lamunci abin da zai mayar da matasan mu baya ba, musamman ma yanda muke cikin wannan duniya ta mai ƙarfi ya murƙushe mara ƙarfi. Dole ne ya kasance mun gina matasan mu, kuma wannan gwagwarmaya da muke yi illahirinta matasa ne za su amfani da ita. Ya kuma bayyana cewa ƙasar mu ba za mu taɓa zira ido ko kuma mu ci gaba da zama cikin yunwa ba, musamman ma a yanda ƙasar mu muke da kimanin mutum dubu wato miliyan 22 zuwa da uku na dukkan su matasa ne 'yan shekara 18 zuwa 25. Babu yanda za a yi kuma muna da ƙasa mai faɗin gaske wadda Allah ya shimfiɗa mana komai a cikinta, ya kasance muna zaune cikin yunwa. Ya kamata dole wannan matasa su zo a gina ƙasa, a samar da abinci da za a ci. Kamar yadda muka gani dai, Allah ya ba mu ƙasa mai faɗin gaske, ya ba mu ruwa, ya ba mu rana. To wata buƙata muke da ita bayan mu taho mai aiki? Wannan abu ne wanda ya kamata mu zaburar. Dole ne mu yi amfani da wannan abu, ga ruwa, ga ƙasa, ga rana. Babu wani dalili ko hujjar da za ta sanya mu zauna a matsayin wanda za mu ce muna jin yunwa. Ƙasa mai faɗi da yalwa, dole ne matasa su zo su yi aiki. Babu abin da muke jira face mu zo mu yi aiki, kuma babu abin da za mu jinkirta. Matasan da suke cikin ƙasar nan dole ne su ciyar da ƙasar. Kowa ya sani da duniyar mata wannan lokaci duniya ce wadda mai ƙarfi yake murƙushe mara ƙarfi, yayi abin da ya ga dama a kan shi. Saboda haka ba za mu taɓa lamunta ba mu zauna a ƙarƙashin ƙafafuwan wasu. Dole ne mu zo mu yarda da kanmu, mu gina ƙasar mu, mu samar da duk abubuwan da muke buƙata, ko da kuwa kowa zai ki abin da muke yi. Amma wannan abu shine dole, kuma babu wani abu wanda zai sanya mu canza daga wannan alƙibla ko kuma yanayi da muke ciki. Ƙasar mu akwai wadatar komi, dole ne mu samar da komi. Sai kuma batun mu mai muhimmanci, ko kuma mu ce jigon labarai, labari akan batu na Article 12 wato a kundin tsarin mulki wanda ake tafiyar da tsarin mulki na ƙasar mu jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce wato Charte de la Refondation na ƙasar mu jamhuriyar Nijar, wanda dubban al'ummar ƙasar Nijar suka zo suka kaddamar da shi a shekarar da ta gabata da zimmar samo ci gaba da kuma kawo abubuwan da ya kamata wajen gina ƙasa. Kamar yadda muka sani, harshen Hausa shi aka zaɓa a matsayin harshen ƙasa, da kuma harshen Faransanci da Turanci a matsayin harshen amfani a ofisoshin gwamnati. Wannan baya na nufi cewa ba sauran harsuna na ƙasar an yi watsi da su. Kamar yadda muka bayyana muku tun kwanakin da suka gabata, an yi duba ne bisa wasu muhimman abubuwa, wato kamar mi da mi kenan. Amsa nan ita ce harshen Hausa shine harshen da sama da kaso 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar suke fahimta kuma suke magana da shi ba tare da fuskantar tasgaro ko kuma kasa fahimtar komai ba. Wannan dalilin ya sanya al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Hausawa da ma wanda ba Hausawa ba, suka yi na'am da wannan ƙudiri, kuma kai tsaye aka mika takarda ga gwamnatin CNSP, inda cikin 'yan kwanaki kaɗan gwamnati ta amince akan wannan sharuɗa na mayar da harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa a hukumance.
Ba a yi watsi da sauran harsuna ba, kuma ba wata hujja ko dalili da zai sanya a ce an kaskantar da wasu harsuna. A matsayin mu na ƙasa mai harsuna kimanin 12, to dole ne ya kasance akwai wani harshe wanda ya fifito a kan sauran harsunan. Kuma bisa bincike da nazari da aka yi, ya kasance harshen Hausa shine wannan harshen. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ma'abota da mahalarta taron da kuma ma'abota sani da fikira suka bayyana harshen Hausa a matsayin mafi dacewa. Kankace kwabo aka amince. Sai dai bisa ɗaukar wannan mataki, wasu daga cikin ƙabilun Nijar ba su ji daɗin hakan ba. Kenan kamar suwa? Magana ta gaskiya dai anan, wata daga cikin ƙabila, musamman ma ta Zabarmawa, suna daga cikin wanda ba su fahimci wannan al'amari ba, ko kuma suka yi mishi mugu fahimta, ko kuma ake amfani da wannan wajen cusa musu abin da bai dace ba akan wannan batu, inda suke magana akan cewa wai harshen Zabarmanci shine harshen da ya fi dacewa a yi amfani da shi a cikin ƙasar, bisa dalili ko kuma komi Allah masani. Amma dai sun sani harshen Zabarmanci yana daga cikin harsuna wanda ake magana da shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, amma inda za a yi lissafi da bincike zai kasance na biyu ko kuma na uku ma idan an biyo ta wata hanya a matsayin harshen da ya dace. To ta mi taya za a yi amfani da shi ko kuma a bar wasu harsunan da suka dace? Idan muka diba, magana da gaskiya ba tare da son kai ba, harshen Zabarmanci harshe ne wanda a ƙasar Nijar ana magana da shi ba laifi a wurare da dama, amma inda za a diba ya kasance jihohi guda uku ne kawai suke amfani da shi: Niamey, Dosso da kuma Tillabéri. Wannan su ne harsunan da aka fi amfani, wannan su ne jihohin da aka fi amfani da harshen Zabarmanci wato a ƙasar gabaki ɗaya. Sauran jihohin guda biyar gabaki ɗaya suna amfani da harshen Hausa, duk da akwai wasu harsuna wanda ake amfani da su. Ko da yake su ma kansu Zabarmawan ba wai ya kasance ba su shan Hausa bane ba, kawai dai wata alƙibla ko aƙida ce suke da ita a cikin ransu, wato wasu daga cikin su kenan, wanda ta sanya suke wato adawa da wannan mataki da al'ummar ƙasar Nijar suka ɗauka shugaban ƙasa ya ƙaddamar. Wannan ya kawo mu batu na biyu. Wasu daga cikin matasa na al'ummar Zabarmawa suna amfani da wannan hoto wajen bayyana cewa suna daga cikin wanda suke ƙoƙarin ganin cewa an yi duka abin da ya kamata a raba ƙasa a basu ƙasarsu. Wani shashanci da tunani na rashin hankali. A ƙasar Jamhuriyar Nijar tsawon lokaci dai ba a taɓa jin kanmu ko kuma rikici na ƙabilanci ba. Yana daga cikin abin da muke alfahari da shi, kasantuwar mu 'yan Nijar. Duk da cewa akwai ƙabilu wanda suka bambanta mu, amma babu wani bambanci a hili. Duk inda ɗan Nijar yake yana rayuwa libur da kuma farin ciki ba tare da fuskantar tsangwama ko kuma naƙasu ba. Mun tabbatar da cewa wannan abu ne wanda muke alfahari da shi, amma yanzu yanda muke yanayi ko kuma iko da ƙoƙari na ganin cewa mun gina da kafa ƙasar mu, wasu daga cikin shugabannai wanda ba su so su ga wannan yunkuri namu ya kai ga maciya suna amfani da wannan damar wajen amfani da wasu masana ko kuma masu ɗumi da surutu a kafofin yada labarai wajen yaudarar su da kuɗaɗe, wajen ganin cewa sun kawo rabuwar hankali da kuma yin wasu abubuwa da ba su dace ba, ba don komai ba domin ganin sun kawo cikas wajen tafiyar da wannan ƙasa tamu. Magana ta gaskiya, duk wani wanda kaga yana batu akan cewa a raba ƙasa, to ba shakka an yaudari tunanin shi ko kuma ya amso wasu 'yan kuɗaɗe daga wajen makiya ƙasa. Saboda haka a matsayinka na mai hankali mai so da alfahari da ƙasarka, bai kamata ka tsaya kana sauraron wannan shirme da wannan shashanci ba wanda wasu daga cikin mara kishin ƙasa da kuma masu son abin duniya suke ƙoƙarin kawo shi a cikin ƙasar mu ba. Saboda haka ba za mu amince ba, ba za mu lamunce da wannan ba. Za mu yaƙe ku iya inda ƙarfin mu ya ƙare. Nijar ƙasar kowa ce.